الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجهم إلى أن يرث الله الأرض ومن عليها. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da godiya da jinjina marasa iyaka su tabbatar ma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda bisa kaddara wasa da yardarsa da amincewarsa ya kaddara haduwarmu a wannan masallaci mai tarin albarka a wannan rana ta Litinin, 6 ko 7 da wata na Zulqa'ida, bayan hijirar shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, shekara 1400 da shekara 43, wanda ya dace da 6 da wata na shidda har yau, miladiyya haihuwar Annabi Isa ɗan na Maryam, idan tarihi ya inganta, shekara 2022 miladiyya. Bisa ƙaddarawar Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yardarsa, kamar da muka alkawarinta cewa a ƙarƙashin mu'assisa ta Imam Darul Hijira linnahdati wa da'wa islamiyya, mun tsara daura da za a yi wa 'yan uwa mata akan ababe guda biyu wannan karin in Allah ya kaddara. Abu na farin, za mu buɗe da Lamiyatu Ibn Taymiyya, daga nan kuma sai mu shige cikin littafin Ta'limul Muta'allim Tariqat Ta'allum in Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda. Kuma wannan daurar za ta ɗauki tsawon kwana 2 ana gabatar da ita. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagoranci. Da farko, ‘yan uwa masu tarin albarka, kafin mu fara karatun lamiya, akwai buƙatuwar musamman ne za mu karanta. Na farin da ita Lamiyatu Ibn Taymiyya littafi ne wanda aka rubuta a cikin babin aqida, littafi ne na tauhidi, wanda ce wasu abiyati ne da watan Ibn Taymiyya alaihi rahmatullahi ta'ala ya rubuta cikin abun da ya shafi tauhidi. To malumai suke faɗa cewa inna mabadi'a kulli fannin ashara: الحد والموضوع ثم الثمرة، نسبه وفضله والواقع، والاسم الاستمداد حكم الشارع، مسائل والبعد بالبعد اكتفى، ومن در الجميع هذا الشرف. Kafin mu shiga cikin tauhidi, akwai buƙatar musamman ne ake yi da ita aqidar karan kanta. Shi yasa na karanto wannan abiyatin guda biyu, suka ce inna mabadi a kulla fannin ashara. Duk wani fanni na karatu shina da wasu mabadi, foundation guda 10. Akwai abin da ya kamata kowane ɗalibin ilimi ya san su, abubuwa guda 10 ne. Da farin alhaddu, akwai buƙatuwar ka san menene za ka karanta, mi ta'arifi sa kenan. Wal mawdu, sannan kuma menene shi abun yake kar mawdu'in abun. Thumma thamara, da kuma fa'idodi na shi abun da za ka karanta. Sannan kuma shi abun da kake karantawa, wane ne ya kirkiro shi ko kuma wane ne ya samar da shi? Sannan kuma menene falalarsa a cikin karatu, da kuma da me ake danganta sa, da kuma hukuncin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin al'amarin, da kuma masail, mas'alolin da ke tattaunawa a kansu. Kuma da ce duk wanda ya san wa'annan ababai guda 10, to hada sharfa, shi kan ya dace ya samu ɗauka a rayuwa. Shi yasa na fari, yan uwa, idan aka ce al'aqida, a larabci ana daga kalma ce ta al'aqdu, wanda ana nufin rabtu shay'in, daure wani abu. Idan aka ce aqada, to ma'anarsa rabtu shay'in, daure abu a yaren larabci. Amma gun malumai na aqida suka ce iya an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wal yawmil akhir wa tu'minu bil qadri khairihi wa sharrihi.
Abin da ake da aqida shine kai imani da Allah, imani da mala'iku, imani da littafan Allah, imani da manzannin Allah, da kuma imani da irin alkiyama, sai kuma imani da kaddara ta alkhairi ko kuma ta sharri. Mawdu'uhu, shi wannan karatu, wannan ilimin aqida, menene yake koyarwa? Abin da yake karantar da mu, yana karantar da mu sanin Allah subhanahu wa ta'ala da kuma sanin zaɓaɓɓe daga cikin halittun Allah subhanahu wa ta'ala, da ma abin da ya san ya cancanta mu sani na haƙoƙin wa'annan, cewa haƙƙin Allah da kuma haƙƙin shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam. To miye roman karatun aƙida a rayuwa? Shi karatun aƙida wani romo yake da shi? Na farin tasihul iman, yana ingantar da imani, yana daidaita wa mutum imaninsa. Aƙida tana gyara imanin mutum. Idan mutum bai karanci aƙida ba, to imaninsa akwai matsala a ciki. Sannan kuma taqwiru arkanil jinan, yana tsawai, yana tsaida rukunai na rayuwa da ke sanya mutum ya samu dacewa da gidan aljanna. Sannan kuma daga cikin romo na karatun aƙida, mutum zai san mahaliccinsa, ya san waye ubangijinsa, ya san haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala, ya san sifofin Allah, ya san kuma sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma na daga cikin amfanin a karatun aƙida, mutum zai bi tafarkin magabata cikin abin da suka karantar na ilimi. A ƙarshe, na daga cikin amfanin karatun aƙida, mutum zai samu dacewa da sa'ada fi darain, jin daɗi ko dacewa a duniya da kuma alkiyama. Allah subhanahu wa ta'ala ya dace da mu. Wannan ilimin na aƙida ana danganta shi daga cikin shine asalin dukkanin wani al'amari. Shi ba ilimi ba ne da aka ciro daga wani a ce larabci ko kuma fiqh, a'a, shine asalin kulli shay. Shi ilimin aƙida shine asalin kowane al'amari, domin mun zo ne ba don komai ba sai dan mu bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Da haka ilimi cikin ilimomin shari'a, yana daga cikin al'ulumu shar'iyya, ilimi na shari'ar addinin musulunci. Na daga cikin falalarsa annahu awwalul wajibat. Kafin kowa ya fara karatu, duk abin da zaka karanta, kafin ka fara karatun hadisi, ka fara karatun fikihu, ka fara karatun abin da ya shafi sira, to abu na farko da yake wajibi akan kowanne shine karanci aqida. Sannan kuma na biyu, sharɗu li sihhatil ibada, sharadi ne na ingantar ibadar mutum. Idan aqidar ka bata tsaya ba ko aqidar ki bata tsayu ba, to ibadar mutum kawai banza yake, ba ibadar ba kawai yana kwatantawa ne. Sannan kuma ita aqida da cikin fadalarsa asabab fi qabul ta'at, hanya ce, dalili ne na Allah subhanahu wataala ya datar da kai da karɓar ayyuka da kake yi. Sannan kuma aslu da'watun nabiyyin wal mursalin, shine abin da annaba suka zo suka yi a duniya. Duk wani annabi da ya zo a duniya, ba wani annabi da ya zo a duniya ko manzo ba ce abin da yake karantarwa shine abota wa Allah subhanahu wataala shi kadaya. Sannan kuma a wani ƙarshe, wal ghaya fi khalqil jinni wal insi ajma'in. Dan aqida, dan bautar Allah ne muka zo duniya baki ɗaya. Dukkan mu da muka zo duniya mun zo ne dan mu bautawa Ubangiji subhanahu wataala. To shi ilimin aqida, wai waye ya kirkiro shi ko waye ya sanya sa? Ilimin aqida wani abu ne wanda shi Allah subhanahu wataala shine wanda ya saukar da shi. Babu wani. Yanzu ka ɗauki misali ilimin fiqh, akwai wanda ya kafa sa. Ilimin usulul fiqh akwai wanda ya kafa sa. Ilimin nahwu akwai wanda ya kirkira sa. Ilimin balaga akwai wanda ya kawo shi. Amma aqida fa daga gun Allah subhanahu wataala aka saukar da ita. Da haka sai malamai suka yi istinbatin ta, irin su Imamu na Malik, Imamu Shafi'i, Ahmad bin Hanbali da sauran malaman addinin musulunci. Sunan aqida, ismuhu, suna, wani suna ana kiran shi da al-iman. Da mutum zai dinga karanta littattafai na kudama na mutanen baya, idan ka ji an ce al-iman ana nufin aqida. Da ka ji an ce al-iman, to suna nufin aqida. Ko kuma su ce as-sunna, suna nufin aqida. Malaman baya kafin zawar su al-Imam al-Bukhari alaihi rahmatullahi ta'ala, kafin zawar su, duk malamin da zai rubutu a cikin littafi, to idan ka ji ya ce al-iman ko as-sunna, yana nufin al-aqida, domin al-iman huwa al-aqida wa sunna hiya al-aqida. Har yau ana kiran shi da at-tauhid, ilimin sanin Allah, ko kuma ana kiran shi da usuluddin, kuma ana kiran shi da ash-shari'a. Gun Imamu Shafi'i ma al-fiqh al-akbar yake kiransa, al-fiqh al-akbar. Duka wa'annan suna ne na aqida.
Abin da ya shafi istimdad, daga ina aka cirato wannan ilimin? Daga alkitabu was sunna, cikin littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To menene hukuncin karatun aqida? Fardu ayn, wajibi ne kowa ya san abin da yake da buƙatar sani game da Allah subhanahu wataala. Dole ne, farilla ce, fardu ayn. Mun san al-furud qisman: akwai furud kifaiya, akwai furud ainiya. Akwai farillar da wani zai doke ma wani, akwai kuma wanda kawai wani ba zai doke ma wani ba. Yanzu misali sallah fardu aini ce ko? Wani baya iya doke ma wani. Dan ya ta yi sallah, to ba shi ke nuna cewa ba sai wata ta tashi ta yi sallah ba. Mamata dole ta yi sallah, ita ma dole ta yi sallah. Wannan fardu aini ne. Amma akwai abin da fardu kifaya ne. Sai a yi rasuwa misali a makota, to idan uwar ta je, yar ba sai ta je ba. Idan qama bihi al-ba'd saqata 'an al-baqi, ƙa'ida ce usuliyya. Shi fardu aini, fardu kifaya, idan qama bihi al-ba'd saqata 'an al-baqi. Idan wasu suka yi, to ya sauka akan wasu. Ina fatan mun fahimta. Da haka ilimin aqida, karatun aqida abu ne wanda yake wajibi da kowa ya san Allah subhanahu wataala. Sai kuma to ita karatun aqidar menene yake tattaunawa a kansa? Abinda ake tattaunawa cikin aqida shine watan tauhidul rububiyya, uluhiyya, tauhidul asma wa sifat. Wasu suna karawa tauhidi na huɗu shine tauhidul mutaba'a, wanda ba mu cika jin shi ba. Anwa'ut tauhid a cikin littafan fiqh, littafan aqida guda uku ne: tauhidul uluhiyya, tauhidul rububiyya, tauhidul asma wa sifat. Amma kuma wasu malamai suna karawa da tauhidul mutaba'a. Tauhidul mutaba'a shine tauhidin bin annabi sallallahu alaihi wasallam, tauhidin bin annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan mun fahimta. To sai mu koma abin da ya shafi ita wannan lamiya. Menene ake nihi da farko lamiya? Wanda kusan galiba wannan irin karatun abu ne wanda yake farko gare mu haka. Gun malaman adab za ku ga abin kamar waƙe ko? Waƙe ne, ba kama ba, waƙe ne. To harafin ƙarshe, ko wanda ya dibi takardarsa ya kalli harafin ƙarshe, wani harafi ne? Lamun ko? To dalilin sa ya ma abin lamiya kenan. In ka dibi tun daga farko har ƙarshe lamun ce, tun daga baitin farko har baitin ƙarshe lamun take zama ko? To shi yasa aka sanya mishi lamiya, ma'ana wanda yake karewa da lamun. Ina fatan kun fahimta. Mafhum? Tayyib. To aka ce alqasidatul lamiya fi sunnah. Qasida, musan qasida, aka ce qasida huwa ma zada ala sittatu abiyat. Duk abin da ya wuce baiti shida shi ake cewa qasida. Shi kuma baiti shine abin da za a tsara a tsarin larabci akan auzan da kuma watan kafiya. Ku riƙe wata ka'ida guda, ku rubuta. Harafin ƙarshe cikin baiti shi ake cewa kafiya. Harafin ƙarshe cikin baiti shi ake cewa kafiya. Ina fata kun fahimta. Haka kenan harafin maganar ƙarshe ne, lamun ce. To da ya zama tun farko har ƙarshe lamun ce, sai a ce lamiya. Akwai kuma ha'iya za ta zo ƙarshe ko? Sannan kuma akwai irin ta'iya. In ka ji an ce ta'iya, me yake nufi kenan? Harafin ƙarshe ya zama ta'un kenan. Allah ya dace da mu. To don haka lamiyatu, qasidatul lamiyatu fi sunna. Kuma aka ce fi sunna, to hadisi za a karanta? Ba hadisi ba ne za a karanta da mu. Me za a karanta da mu? Aqida. Mun karanto cikin sunayen aqida akwai mi? Cikin sunayen aqida akwai as-sunna. Kaga kenan Imam Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullahi ta'ala yana cikin al-a'imma al-mutaqaddimin, malamai magabata, yana cikin magabatan malamai. Shi yasa ce fi sunna, a cikin sunna. A sunna nan ana nufin mi? Ban ji ba. Me ake yi da sunna nan? Aqida. Kenan kun fahimta ko? Masha Allah. To ana nufin aqida nan. To نظمها شيخ الإسلام أبو العباس تقي الدين أحمد بن عبد الحليم الحراني الدمشقي. Wanda ya tsara wannan abun sunan shi Shekul Islam, malamin musulunci wanda ake kira da Abul Abbas. Wannan alkunya sace a ce masa Abul Abbas, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana kiransa da wa? Abul Qasim ko?
Sai a ce Abul Qasim. To Laraba suna da wata ɗabi'a, ɗabi'a ce ta Larabawa, sai a kira mutum da sunan ɗiyansa, duk da shi wannan malamin baya da ɗiya kamar da za mu gani. Da haka Shekul Islam Taqiyuddin, wannan duk da wasu malamai suna ganin kamar akwai tazkiya a ciki. Taqiyuddin sunan shi na asali Ahmad bin Abdul Halim, sunan shi Ahmad bin Abdul Halim bin Abdul Salam Al-Numairi Al-Harrani. Harrani an danganta shi ne da garinsu, sunan garinsu Haran, kamar da za mu gani. Al-mashhur Ibn Taymiyyah, wanda sananne ne kowa san shi da Ibn Taymiyyah, shi aka fi sani da Ibn Taymiyyah, wanda da an ce Ibn Taymiyyah kowa ya sani. Kusan har yanzu a karatun gun malaman Ahlus sunna, idan aka ce Sheikhul Islam, to kowa ya san wa ake ne, Ibn Taymiyyah kenan. To wannan dan uwan yayi ƙoƙari ƙwarai. Na farko shi malamin fiqh ne, faqihi ne, ya san fiqh ƙwarai, faqihun, sannan kuma muhaddith, game da hadisi ba baya ba, ya san fiqh kuma ya san hadisi, wa mufassir, kuma malami ne a wajen tafsirin Alqur'ani, sannan kuma wa alimun, ya kai matuƙa a wajen karatu. Idan kana karantawa to za ka fa'idantu da larabci. A wajen larabci cikin malamai, na cikin malamai masu isti'imalin larabci na asali a wajen rubutu, haka a wajen karatu. Sannan kuma gashi wajen fikihu ya san fikihu ƙwarai da gaske, sannan kuma wato ya san hadisi, hadisan Annabi sallallahu ya karance su, kuma tafsirin Alqur'ani a zamanin sa kaf babu wanda ya fi san tafsirin Alqur'ani, bal ma a zamanin shi gaba ɗaya ba a taɓa malami kamar sa ba. Kafinsa da kuma bayansa malami da abin da ake kira da malami ba a taɓa samu mai ji malamai, wanda yana cikin manya-manyan malaman musulunci a duniya. Sannan kuma mazhabarsa mazhabar Hanbaliya yake, yana akan mazhabar Hanbaliya, ba Hanbali ne gun mazhaba. Kun san mazahib kin guda huɗu muka fi sani: akwai Malikiya, akwai Shafi'iya, akwai Hanafiya, akwai Hanbaliya. To yana mazhabar Ahmad bin Hanbali. Mun fahimta ko? An aihe shi 10 da watan Rabi'il Awwal, 10 da watan Rabi'il Awwal, shekara ta 661, shekara ta 661 bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da 21 da watan 1 shekara ta 1263 miladiyya, a garin Haran. Mahaifiyarsa kuma sunanta Sittu Na'im, ko ka ce Sattu Na'im, ko ka ce Sittu Na'im, sunan mahaifiyarsa kenan. Yana da ciki yana manya-manyan ɗalibai wanda duniya ta san su, zan amoto wanda kuma kun san su. Na da cikin ɗalibansa wanda ya karantar akwai Ibn al-Qayyim al-Jawzi, ɗalibin Ibn Taymiyyah ne. Akwai wato Shamsuddin Zahabi, Imam Zahabi wanda ya yi Al-Kaba'ir, ɗalibin Ibn Taymiyyah ne. Akwai Muhammad bin Abdul Hadi al-Maqdisi, ɗalibin Ibn Taymiyyah ne. Kuma akwai malamin tafsiri na duniya wanda yanzu da an ce tafsiri ne sai a kira sa, Ibn Kathir, ɗalibin Ibn Taymiyyah ne. Sannan kuma akwai Ibn Rajab al-Hanbali, shi ma ɗalibin sa ne. Ya rubuta littattafai malama sun fi littafi 330, littattafan da aka ƙididdige wanda a yanzu actual akwai su, banda wanda suka ɓace, sun kai littafi 330. Daga cikin manya-manyan littattafansa akwai Majmu'ul Fatawa. Majmu'ul Fatawa littafi ne wanda kawai tambayoyi ne, ya tattara fatawoyi wanda kusan duk wani malami yanzu a duniya, in dai malami ne, ya mallaki wannan littafi. Littafi ne mujalladi 37, mujalladi ɗaya ɗaya bayan ɗaya har guda 37. Ya rubuta Minhajus Sunna, sannan kuma ya rubuta Al-Aqida Al-Wasitiyya. Wajen malaman da ya yi karatu, malamai suka ce Ibn Taymiyya alaihi rahmatullahi ta'ala ya yi karatu wajen malami fiya malami 200 da ya zo ya tsugunna gabansu ya yi karatu, ya ƙoƙari karatu. Malamansa da aka ƙirga sun fi malami 200. Kaga ashe ba ƙarami ba ne ko? Sannan kuma duka rubutu da wa'azi da fatawa da ya fara, ya fara yana da shekara 17 a duniya. Shekararsa 17 a duniya ya zama to malamin duk duniya baki ɗaya. Ya rubuta, ya fara rubuta littafi, ya fara yin fatawa, kuma ya fara fassara Alƙur'ani mai girma. Ibn Taymiyya ya yi ƙoƙari wajen yada addinin Allah, ya game da ƙalubale ƙwarai da gaske a rayuwa, wanda ƙarshe An sa shi gidan kwasu sun fi so 10. A ƙarshe gidan kwasu ya rasu. A ƙarshe gidan kwasu ya rasu kan matsalar halitta Alƙur'ani mai girma. Malaman zamanin Asha'ira ne suka ce Alƙur'anu makhluqun, ai Ƙur'ani yadda aka halicce mu haka aka halicci Ƙur'ani. Ya ce ƙarya ne, Alƙur'ani wato magana ce ta kalamullahi munazzal, maganar Allah ce wanda Allah ya saukar. To da yake ƙarshe sarkin wannan zamanin yana akan aƙidar Ash'irawa, sai ya sa aka liƙe sa. To kuma wani ikon Allah gari cikin ɗalibansa akwai suka yi mishi gidan wasu, su ma suka je suka zauna har Allah ya wa malar rasuwa. To kuma har Allah ya masa rasuwa bai aure ba, da haka bai da ɗan ko ɗaya. Malam har ya mutu bai yi, ba yana inkarin sunna ba ne ta yin aure, a'a, saboda ƙoƙarin karatu da rubuce-rubuce da kuma yaɗa addinin Allah shi yasa bai aure ba. To mu je wajen kasidar. Malai ce Bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahma mai jin kai. Yace ya sa'ili an madhhabi wa aqidati ruziqa al-huda man lil hidayati yas'alu isma' kalama muhaqqiqin fi qawlihi la yathni anhu wa la yatabaddalu hubbu as-sahabati kulluhum li madhhabun wa mawaddatu al-qurba biha atawassalu wa likullihim qadru al-ula wa fadailu lakinnama as-siddiq minhu afdalu wa aqulu fil qur'ani ma ja'at bihi آياته فهو الكريم المنزل وأقول قال الله جل جلاله والمصطفى الهادي ولا أتأول وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول. وفسر wannan farko ما يتي يا سائلي عن مذهبي وعقيدتي, يا كي wanda kake tambaya akan mazhabata. Idan aka ce mazhaba, imma an takuna fiqhiyya aw aqidiyya. Akwai mazhaba a gun fiqhu, kuma akwai mazhaba akan aqida. Mun karanto mazhabarsa a aqida menene? Yana akan mazhabar Hanafiya ko Hanabila, yana kan mazhabar Hanabila. Abun aqida kuma ahli sunna ne tsantsa, kusan sai a ce uban kakan kakan ahli sunna ne ma a wajen sunna. Shi za ce ya sa'ili an mazhabi wa aqidati, ya ce ya kai wanda kake tambaya game da mazhabata da kuma aqidata. Yace ruziqal huda man lil hidayati yasalu, ya ce an datar da shi, an datar da shi da shari'a, ya samu dacewar shari'a wanda yake tambayar wannan. Domin wanda zai tambaye ni akan aqidata, to da ikon Allah idan ne mishi bayanin aqidar, shi ma zai bi wannan aqidar. Wace aqida ce? Aqidar salafus salih, aqidar Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Da farin mazhabarsa yana kan mazhabar Hanabila, sannan kuma yana akan aqida tawa ta Ahlus sunna wal jama'a. Wannan an tambaye shi ne kan miye aqidarsa, sai rubuta wannan yake ba da amsa. Ya sa'ili, ya kai wanda yake tambaya ta, an mazhabi, akan mazhabata, wa aqidati, da kuma aqidata. Yace ka ruziqal huda, wannan addu'a yake Allah ya shiryar da shi, ko kuma ka fassara fassara guda biyu. Ruziqal huda, an arzika shi da shiriya, mallil hidayati was'alu, wanda yake tambaya game da shiriya. Ko kuma ka ce ruziqal huda, Allah ya datar da shi da shiriya duk wanda yake bincike akan mazhabar Ahlus sunna wal jamaa. Kun fahimci fasarar? Mafhum? Tayyib. Sai ya ce isma' kalami muhaqqiqin fi qawlihi, ka saurari zancen wanda yake tabbatar suwa a cikin zancensa. Zancen wa yake? Yana bayanin kansa. Isma' kalama muhaqqiqin fi qawlihi, ka saurari zancen wanda yake tabbatarwa. Me yake tabbatarwa? Aqidar Ahlus sunna wal jamaa. Kar mu manta, bayan rasuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam, firak wal mazahib, an samu kungiyoyi da yawa da suka ɓangare daga cikin addini, wasu cikin galiban kuma cikin matsalar aqida. Wasu sai su kore, su ce duka sifofin Allah guda bakwai ne, duka sifofin Allah, irin su Jahamiya da Ashirawa, duka sifofin Allah suka ce bakwai ne. Suka kore ma Allah siffar, wasu kore ma Allah siffar ji, a ce ta ya za a ce Allah na ji, wai Allah na ji kana ji, ta ya za a ce Allah na da hannu? To duka waɗannan masail ne, mazahib ne Wasu sun kauce daga mazhabar Ahlus sunna wal jama'a. To shi kuma yana son ya karantar da mu mazhabar Ahlus sunna wal jama'a, sai ce isma, saurari, kalam muhaqqiqin fi qawlihi, zancen wanda yake tabbatarwa a cikin zancensa. Yace la yuthna anhu wa la yatabaddalu, la yathni anhu wa la yatabaddalu. Ba zan bar wannan zancen ba, ai la atrukuhu, ba zan daina yin wannan zancen ba. Saboda malaman zamanin su shiga cikin rudani, wasu ce Allah bai da hannu, wasu ka ce kuma Allah ya ce yadullahi maghlula, to kawai kada a ce Allah na da hannu. Wasu kuma sun yi shiga cikin abin da ya shafi saukar Allah subhanahu wa ta'ala, a ce Allah yana saukowa, yana da kujerar da yake zama a kanta, kamar an siffanta Allah da mutum da suke gani. To shine yake cewa la yathani anhu, ba zan daina ba akan wannan aqidar, wala atabaddal, kuma ba zan juya ta ba, ba zan canja ba game da abin da musulunci ya karantar, abin da na fahimta kuma abin da manzon Allah ya yi bayani. Sai ce ku saurara. Kun ga yanzu ya yi raddi akan aƙida guda uku, akan aƙidar ashirawa, akan aƙidar jahamiya da maturidiyya. Yanzu zai raddi akan kuma ɗan shi'a, sai ce hubbus sahabati kulluhum li madhhabi, son sahabban annabi gaba ɗaya, wannan shi ne aƙidata. Ni kawai ban da wata aƙida sai ni son sahabban annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kaga nan yana raddi gawa ga 'yan shi'a, 'yan shi'a masu zagin sahabban annabi Muhammad. Har ma wasu suna kiran, zaka ji ɗan shi'a zai ce maka wai Abubakar finnar, Umar finnar. Kadibi annabi ya ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, amma sai ya zo ya ce Abubakar finnar, Umar finnar. Wannan kuskure ne. To sai yake nuna mana cewa hubbus sahabati, son sahabbai, kulluhum gaba ɗaya, bai keɓance wasu ba. Yo ai su ma ai shi an ba dukkanin sahabbai suke zagi ba, akwai sahabban da ba sa zage su, irin Aliyu dan Abi Talib, Allah ya kara masa yarda, da sauransu, irin su Muawiya ba sa zagin su, akwai sahabban da ba sa zagin su, suna cikin Ahlul Bait. Duk Ahlul Bait ba sa zagin su. Ina fatan mun fahimta. Sai ce li mazhabi, wannan shi ne mazhabata, shi ne akan abun da nake ni ina son sahabban annabi. To kuma kada mu manta, manzon Allah yake cewa ba wanda zai so sahabbai na sai wanda yake ni mai imani, kuma ba wanda zai ki sahabbai sai wanda yake kafiri. Idan kaga mutum yana zagar sahabbai, wannan kafiri ne. Annabi yake so ya zaba, ya zaga, sai ya rabe da sahabban annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai ce wa mawaddatul qurba biha atawassalu. Mawaddatul qurba, son makusanta. Suwaye makusanta? Su ne ahlul baitin manzon Allah, iyalin familin manzon Allah, su ne Ahlul Bait. Ahlul Bait suna da wata khususiyya wadda ba kowa ke da ita ba. Na daga cikin khususiyar Ahlul Baiti da fari, su ba sa cin sadaka. Ahlul baitin annabi, duk wanda yake ahlul baitin annabi, shi haramun ne ya ci sadaka kansa, ya ci zakka, sai dai kyauta. Ba sa cin zakka, ba sa cin sadaka, sai dai a ba su ne kyauta. Ina ba ta ko fahimta. Sannan kuma Ahlul Bait suna da wata riga ta daban wanda ba kowa ke da ita ba. Na daga cikin wannan rigar shine idan aka tashi wa manzon Allah salati sai an hada da su, sai Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kaga ba kowa ba ne ke cikin ali Muhammad ko? To wa'annan Ahlul Bait kin da yan shi'a suka riƙe su kai suka zagi sauran sahabbai. Sai ce wa mawaddatul qurba biha atawassalu, ina amfani da son da nake wa makusanta ahlul baitin annabi. Kaga son annabi menene jama'a? Ibada ce. Mutum ya so annabi ibada ne. Kaji kana son sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam, bautar Allah kake yi. Ɗaya yake da kai salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ibada ne. Sai dai wata ibada tana saman wata. Amma ka so sahabban annabi da iyalin annabi ka yi ibada. To kuma a aqidar Ahlus sunna wal jama'a ana tawassuli, ana kamun kafa da mi da aikin alkhairi ko at-tawassul shar'i. Akwai at-tawassul shar'i, kuma akwai at-tawassul wanda yake al-mamnu. At-tawassul kashi biyu ne, kamun kafa a musulunci kashi biyu ne. Na farin at-tawassul al-mashru' wanda musulunci ya yarda da shi, sannan kuma akwai at-tawassul al-mamnu wanda aka hana. Yanzu misali, Sai mutum ya ce ka bani dan Allah da annabi, dan Allah dan annabi. Wannan kuskure ne a aqidar Ahlus sunna, wannan kuskure ne. Wasu malamai suna kai shi zuwa ga wato in bai daina ba akan ya san yana iya fita musulunci. Saboda ni saboda kayi kamun kafa da annabi direct, wanda ba haka ake yi ba. Amma za ka iya cewa ya Allah, ina tawassali da son da nake wa manzon Allah, kai min kaza. Yanzu mutum zai iya karanta alqur'ani, sai ya karanta alqur'ani, sai ki liƙe ce ya Allah, ina tawassali, ina kamun kafa da karatun da ne na alqur'ani, Allah ga buƙata ta kaza ka biya min. Wannan tawassul shar'i kenan. Mun fahimta? Amma ka ce a bani dan annabi ko a bani dan wani, wannan an shigar da cikin at-tawassul al-mamnu, wanda musulunci ya hana. Mutum zai iya yin azumin nafila ya roki Allah da shi, mutum zai iya sadaka ya roki Allah da shi, ce ya Allah, ina tawassuli da wannan sadakar da na yi, Allah ka san buƙata ta kaza, Allah ka biya ni. Ina fatan mun fahimta. Don haka sai ce wa mawaddatul qurba biha atawassalu, da son da nake wa sahab iyalin gidan annabi ina kama kafa da ita. Son iyalin annabi menene jama'a? Ibada ce ko? Kaso sahabban annabi, domin iyalin annabi suna cikin sahabban annabi Muhammad. To kaso sahabbai ibada ne. To wannan son da za ka yi aiki ne kalbi, amalin kalbi. To ba laifi kai tawassuli da shi, kai kamun kafa da shi wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Yanzu misali sai ce ya Allah, ina tawassuli da tsoron da nake maka, Allah ka yi kaza. Kun ga aiki ne wanda yake a zuciya. To haka za ka iya tawassuli da aikin da kake yi, amma ka yi tawassuli da sahabi, ya Allah dan sahabin annabi wani. Kun fahimta? Menene shi wannan? Ce ya Allah, dan sahabin annabi Abubakar kai min kaza. A tawassul mamnu'i, wannan haramun ne. Ya Allah, dan kabarin annabi kai min kaza, tawassul mamnu'i. Ko kuma mutum ya zo kabarin annabi ya ce ya annabi kai mana kaza, tawassul mamnu'i, wanda yanzu yana ta faruwa. Za ka zo ka ga mutum ya zo aikin hajji ko umara, kaga ya zo kabarin annabi a roza yana cewa ya annabi, an ba mu sako gare ka, annabi kai mana kaza. Duka wannan shirka ce, kafirci ne. Ina fata mun fahimta. Amma ya Allah, ina tawassuli da son da nake ma annabi a zuciyata, Allah kai min kaza, wannan ya halitta, ya sha bamban da wancan. To ya ce wa mawadatul qurba biha atawassalu, da son da nake wa sahabban annabi Muhammad da kuma iyalinsa, su ne ma'abuta kusan da sako, atawassalu, ina kamun kafa da shi. Sai ce wani kullin qadarun ala wa fada'il, kowanne daga cikin sahabbai, ai wani kullin sahabati, kowanne sahabi. To wane ne sahabi da ba? Wane ne sahabi? Na'am, man huwa sahabi? Masu ce as-sahabi huwa man laqiya an-nabi sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi wa mata ala dhalika wa in takhallalahu ridda. As-sahabi man laqiya an-nabiyya, duk wanda ya ga annabi, mu'minan bihi, yana mai imani da shi, wa mata ala zalika, ya mutu kuma akan haka, akan imani da Allah da Annabi sallallahu, wa in takhallalahu ridda, ko da ku yayi ridda ya dawo sahabi ne. Ina ba su mun fahimta. Duk wanda ya ga annabi yana cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wani kullum, kowanne daga cikin sahabban annabi, nan sai ka kaddara lahu qadarun wa ala, yana da watan, yana da matsayi maɗaukaki, yana da matsayi, qadarun wa ala, yana da matsayi maɗaukaki, wa fada'ilu, yana da falala mai dimbin girma. Kowanne daga cikin sahabbai na da matsayi mai girma da kuma falala. Kaga kenan ba dan shi'a ba ne, Ahlus sunna ne. Duk da wasu suna kiran duk wata aqida a duniya in dai ba dan shi'a ba ne, suna sanya sa cikin Ahlus sunna. Yace wani kullin qadarun ala wa fada'il, kowanne na da matsayi wanda ya ɗaukaka maɗaukaki, wa fada'ilu, kuma sha da falala da Allah yake bantar da shi da ita. Sai ya zo bayani kan alƙur'ani. Kun ga ya yi bayani akan abin da yake a kai, aka yi bayanin sahabbai, matsayinsa game da sahabbai.
Yanzu zai bayani akan matsayinsa game da Alƙur'ani mai girma. Sai ya ce wa aqulu fil qur'ani ma ja'at bihi ayatuhu fa huwa al-karim al-munazzal. Wa aqulu, ce zan ci, zan faɗa fil qur'ani, lakin na masiddiqu minhu afdalu ko la tuma yi ajzul bait sadaq ajzul bait. Yace lakin ma sai dai as-siddiqu wanda ya gaskata. Wane ne wannan? Abubakar Siddiq radiyallahu anhu wa arda, dan gaban goshin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A duk cikin sahabban Annabi ba kamar Abubakar Siddiq, babu, ba a yi ba kuma ba za a yi ba har abada. Abubakar Siddiq shine kaɗai wanda Allah ya kira a cikin Alƙur'ani ya ce abokin manzon Allah ne. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah id akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnain idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allah ma'ana. Haka abokin Annabi Abubakar Siddiq ne. To ya ce walakin as-siddiq minhu afdalu, sai dai Abubakar duk ya fi su falala, sai dai Abubakar duk ya fi su falala. Kowanne yana da falala, amma wa ya fi? Sai ce idan ana zancen falala, Abubakar da Siddiq shi ke gaba. Jama'a mun fahimta? Na cikin falalar Abubakar da Siddiq, Allah ya ƙara masa yarda, wata rana an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk duniya wa ka fi so, ya annabin Allah, a duk duniya wa ka fi so? Sai ce Aisha radiyallahu anha wa ardaha. Aka ce a'a, cikin maza? Ya ce abuha, babanta. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana son watan Abubakar da Siddiq, har yake cewa law kuntu muttakhidan khalilan ghayra rabbi lattakhadtu Aba Bakr khalila. Da zan riƙi wani ba daɗai wanda ba Ubangiji na ba, to da Abubakar shi ya fi cancanta da riƙa. Amma sai dai ce ɗan uwa kuma aboki a cikin addinin Musulunci. Ina fatan mun fahimta. Sai ke cewa wa aqulu fil qur'ani ma ja'at bihi, zan faɗa game da Alƙur'ani mai girma, na tabbatar da abin da Allah ya tabbatar a cikin Alƙur'ani, ma ja'at bihi, abin da ya zo da shi, ayatu, ayoyin Alƙur'ani. Ma'ana ina mai tabbatar da abin da ayoyin Alƙur'ani suka zo da shi. Ayoyin Alƙur'ani sun tabbatar da cewa Alƙur'ani ba halittarsa aka yi ba, sabkar da shi aka yi. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika, haka mun Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, nazala bihi ruhul amin, ruhi amintacce sako manzon Allah da Alqur'ani. To dan haka ya ce zan tabbatar, zan faɗa abin da Alqur'ani ya zo da shi akan cewa Alqur'ani waton fa huwa al-karimul munazzal, shi Alqur'ani shine watan al-karim, mai karanci, mai girma, sannan kuma al-munazzal, wanda aka saukar da shi, aka saukar da shi kamar haka: saukarwa ta fari daga Lauhul Mahfuz jumlatan wahida zuwa sama ta duniya, domin Qur'ani sauka biyu aka yi masa ko? Na farin sauka daga Lauhul Mahfuz, yana a Lauhul Mahfuz, aka bai wa mala'ika Jibril ya kawo sa a sama'ud duniya, Baitul Izza kenan, ya kashi sama ta duniya a dare ɗaya. Shi Allah ce inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna munzilin. Musu Allah mu muka saukar da Alƙur'ani cikin dare mai albarka, Lailatul Qadr, wanda Allah ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. To wannan sauka ta bari daga Baitul Izza kuma aka dinga gunto ayoyinsa ana kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana saukarwa manzon Allah wani lokaci aya guda, wani lokaci aya biyu, wani lokaci sura, wani lokaci fiya sura ba, sai a kawo manzon Allah. Kaga saukar da shi al-munazzal, wanda aka saukar da shi, ma'ana daga sama aka zo da shi zuwa ƙasa. Tsawon shekara nawa? Tsawon shekara 23 ana sako manzo Allah da Alƙur'ani. Jama'a mun fahimta? Na'am. Sai yake cewa wa aqulu qala Allah jalla jalaluhu wal Mustafa al hadi wa la ata'awwalu. Yace wa aqulu, zan faɗa ko zan ce zan tabbatar, ina mai tabbatar da qala Allah jalla jalaluhu, abin da Ubangiji mai girma da muka yi faɗa akan mi? Akan sunayen Allah. Domin wasu suna cewa ba a cewa Allah na da hannu, kuma ba a cewa Allah istawa Allah arshi, sai a ce istaula. A sai yanzu kun wasu aƙida, idan ka tambaye su ina Allah, sai a ce maka Allah yana ko ina.
Haka ne ko? Sai ce Allah yana ko'ina. Idan ka ce istawa ala arshi, Allah ya daidaita akan al'arshinsa, sai a ce a'a, istaula, ya haɗe ko'ina ne, ba zama ba ne yake. Amma alƙur'ani shi ne Allah ya ce ar-rahmanu ala al'arshi istawa, ya ce shi Allah mai rahama ya daidaita akan al'arshi. Kamar da manzo Allah ya faɗa lokacin da ya je mi'raji, kuma Allah ya faɗa ya ce wa kana arshuhu ala al-ma'i, sai ce kuma wasi'a kursiyuhu samawati wal ard. Shi al'arshin Allah yana saman aljanna, yana saman firdausi, yana saman ina, yana saman firdausi. To kuma al'arshin Allah yana daga firdausi ka wuce ruwa ne, domin duk wasu ruwan da suke zuwa cikin aljanna suna kwararowa ne daga aljanna firdaus. Duk wasu ruwa suna fitowa daga firdausi ne. To kuma sama ga firdausi ruwa ne, sama da wa'annan ruwan al'arshin Allah ne, sama da al'arshin Allah kujerar Allah ce, kuma a wannan kujerar ne Allah ya daidaita ya zauna. Ya Allah yake zaune, wannan bai shahe mu kuma bai kamata mu tambaya akai ba. Imamuna Malik alaihi rahmatullahi ta'ala ya ce wasu'alu anhu bid'atun, bid'a ne a cikin addini mutum ya dinga tambaya ya Allah yake zaune. Allah ne ya ce ya zauna ko? To shi ne Imamu Ibn Taymiyyah ke cewa zan faɗi abin da Allah ya faɗa, ba zan yi tawili ba. Su malamai wasu irin malaman ashirawa da sauran jahamiya suna canzawa, kamar aka ce Allah na da hannu, sai ce ya za a ce Allah na da hannu, kai da hannu Allah na da hannu, waye ya ci sha da hannu? Shi Allah shi ne Allah ya ce bali ya dawo mabsuta tsani yunfiqu kayfa yasha, ya ce hannayensa suna buɗe, hannayensa Allah ya ce suna buɗe. Kuma wani zai zo ya ce Allah bai da hannu, alhali shi ya tabbatar ma kansa yana da hannu. To shi ne Ibn Taymiyyah ke cewa zan faɗi abin da Ubangiji ya faɗa da kuma abin da manzon Allah ya faɗa. Ya ce wala ata'awwalu, ba zan yi tawili ba, ba zan kauce ba. Tawili shi ne kace da aka ce istawa ala arshi, ce istaula, daidaita, a'a yana ko ina. Kuskure ne a ce Allah yana ko ina, sai dai ilimin Allah yana haɗe ko ina. Mun fahimta, ilimin Allah ya kewaye ko ina. Wasu ilimin Allah subhanahu wataala qad ahata bi kulli shay'in ilma, shi Allah ya kewaye iliminsa da ko ina. Amma ka ce ilimin Allah, ka ce Allah yana ko ina, wannan ba aqidar Ahlus sunna bace, kuma ba aqidar manzon Allah bace. Manzon Allah ya tabbatar da cewa Allah subhanahu wataala yana sama, sannan kuma siffa Allah yana ji, kuma Allah yana gani, sannan kuma Allah subhanahu wataala yana da hannaye, sannan kuma Allah yana saukowa sama wannan duniyar. Duk wannan abu ne wanda musulunci ya yi bayani. Akwai abun da a ƙur'ani babu shi, irin misalin sabkar Allah ya tabbata a hadisin Imamu Muslim, Allah ya ƙara masa rahma, yake cewa duk dare na Allah, duk dare Allah yana saukowa a sama ta duniya a sulusul akhir, sulusin ƙarshe. Idan ka raba dare kashi uku, sai ka ɗauki kashin ƙarshe, kashin ɗaya na ƙarshe. To a wannan lokacin Allah yana saukowa sama ta duniya, sai Allah ya shimfiɗa hannayensa na rahama, sai ya ce ina wanda yake neman gafara na gafarta masa, ina wanda yake da buƙata kaza ne masa, ina mai kaza. Annabi Muhammad ya ce ba wanda zai tashi a wannan lokaci ya yi arwalla, ya yi raka'a guda biyu, ya ɗaga hannayensa ya gaya wa Allah bukatarsa, ba shi sai Allah ya karɓa masa. Gashi a hadisi a Imamu Tirmidhi da Imamu Ahmad, shugaban Allah ke cewa a cikin shekara Allah yana saukowa sai so ɗaya da rana. Da rana akwai ranar da Allah yake saukowa a wannan sama ta duniya da rana, shi ne ranar Arfa. Tun ranar Arfar duniya sai Allah ya sauko sama ta duniya, da Allah ake tsayuwa Arfa. Jama'a mun fahimta? To kaga hadisi yayi bayani, sai mu ce Allah bai saukowa, alhali kuma annabi yayi bayani kuma hadisi sahihi. Ina ba ta mun fahimta. To shine ce wa aqulu qala Allah jalla jalaluhu, zan faɗi abin da Ubangiji mai girma da ɗaukaka ya faɗa. Me Allah ya ce? Allah ya ce da hannu, ya ce ni ma za ku ce Allah da hannu, sai dai ya hannu Allah yake ban sani ba. Zan ce Allah yana zaune akan kujerarsa, ya Allah yake zaune sai dai ban sani ba. Shi ne ce wala aka awwal, ba zan yi tawili ba. Wal Mustafa al hadi, da kuma al Mustafa zababbe, waye ne? Shugaban halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shine zaɓaɓɓe cikin halittun Allah baki ɗaya, shine al Mustafa wanda Allah ya zaɓa. Ai al-mujtaba kenan, al-mustafa ma'ana al-mujtaba, wanda Allah ya zaɓe sa. Sannan kuma al-hadi, wanda yake shiryarwa. Shi annabi sallallahu alaihi yana shiryarwa ko?
Sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wala ata'awwal, ba zai tawili ba. Duk abin da Allah ya ce, ya ce ni ma zan faɗa. Duk abin da manzon Allah ya faɗa, ya ce ni ma zan faɗa, babu tawili. Sai ce wa jami'u ayati sifati umirruha haqqan kama naqala at-taraz al-awwal, ko kuma at-tiraz al-awwal. Ya ce wa jami'u ayati sifati umirruha, haka ina mai tabbatar da dukkanin siffofi, dukkanin ayoyin siffofi. Kusa akwai al'ism kuma akwai as-sifa, akwai sunan Allah kuma akwai sifar Allah. Yanzu misali in muka ɗauka, idan ka ce ar-Rahman, mai rahama, nan sunan Allah ne kuma sifar Allah ce. Ina ba su mun fahimta, suna ne na Allah kuma sifar Allah ce. Allah subhanahu wa ta'ala da siffofi, misali kamar as-sami'u sifa ce, Allah yana ji. Yanzu idan mutum ya ce Allah bai ji, sai mu ce Allah kenan kurma ne. Kaga hasha lillah, a danganta tawaya ga Allah subhanahu wataala. To ya ce shi ne yake son ya nuna mana cewa wa'annan siffofin na ji da na gani da na hannu duk Allah subhanahu wataala ya tabbatar ma kansa shi. To shi ma ya ce ina mai tabbatar da wa'annan siffofin. Idan ka ce wa aqulu ko aqulu bi ma'ana uthabbitu, ina mai tabbatarwa. Yace wa jami'u ayati sifati umirruha, nan umirruha bi ma'ana uthabbituha, ina mai tabbatar da su. Duk wata siffa da Allah ya siffanta da kansa da ita, to ni ma ina mai tabbatar ma Allah da ita, ba zan tauye ba. Yace haqqan, kuma gaske nake yi, gaske nake, da gaske nake mai tabbatar da ita. Haqqan, da gaske nake tabbatar da wannan siffar. Kama naqal at-tiraz al-awwal, kamar yadda magabatan farko, at-tiraz magabata, naqala suka cirato, to kamar yadda sahabban annabi suka cirato daga annabi cewa Allah na da sifa kaza da kaza da kaza. Annabi yayi wa sahabbai bayani, sahabbai suka yi wa tabi'ai bayani, tabi'a suka yi wa tabi'u tabi'ina bayani. Yace to ni ma ina mai tabbatar da wannan abu. Mafhum? Sai ce wa asunuha an kulli ma yutakhayyalu, ma'ana ai la atakhayyalu sifatullahi, ba na hasashe, ina kariyar su, ina kariyar wa'annan sifofin. Ba na ya ga ce a takhayyal shi ne mutum yana abin da mutum yake imagine, wataƙila ko ya zama to haka ko ba haka ba. Yanzu sai ka tsinki malama Zainab daga nesa, sai ce to wacce dai kamar Zainab kamar ba ita ba. Kaga a takhayyul banda tabbaci a ciki ko? To shine takhayyul, shine ke cewa wa asunuha an kullu ma yutakhayyalu, ina tsare wa'annan sifofin akan dukkanin abunda ake waton ake takhayyuli, ake ruduwa ko kuma ake shakka a kansa. Ma'ana baya shakka game da abun da ya shafi a kafin a taiwa a rudduha wa aruddu uddatuha ila nuqaliha, ko ku dinga taroni. Wa aruddu uddatuha ila nuqaliha, wa aruddu uddatuha, ina mayar da uddatuha, tabbacin zancen, ila nuqaliha, zuwa ga waɗanda suka cirato shi. Ina mai mayar da tabbacin ma'anar abun, haƙiƙanin abun, ko kace gasken haƙiƙanin al'amari ko ma'anar abun ko gasken al'amari zuwa ga nuqaliha, su ne waɗanda suka cirato abun. Suwaye? Sahabban Annabi Muhammad. Ai kuma Allah ya ba su kariya. Na cikin kariyar da yabon da Allah ya ba su, Allah ya ce radiyallahu anhu. Kaga ba za su kirkira wani abu su sanya a cikin addinin musulunci. Sahabbai ba su yi bid'anci ba, ba su yi bid'anci ba. Shi ne ke cewa wa asunuha an kulli ma yutakhayyalu, kuma ina kare ta. Ai ga ce asiyana shine garkuwa, ina mai ba da tsaro game da wa'annan aqidar da dukkanin wanda yake takhayyuli, yake hasashe, bai tabbatar da abu ba. Kai da baka gane ba, kai da baka gane ba, amma mu mun gano cewa dukkanin siffar da Allah ya siffanta ma kansa, sahabbai suka yi bayani, wanda bata zo cikin Qur'ani ba, abun gaskiya ne. Sai ya ce qubuhal liman nabada alqur'ana wara'ahu, tir Da wanda ya watsar da alƙur'ani a bayansa. Tir da wanda ya watsar da alƙur'ani a bayansa. Mutum ya watsar da alƙur'ani, ya aje alƙur'ani a bayansa, ma'ana ba zai yi aiki da alƙur'ani ba, ba ruwansa alƙur'ani. Wa idza istadalla yaqulu qala al-akhtar, idan kuma zai buga dalili, yanzu nan yana raddi akan falasifa, malaman filosofi da suke ta shiga cikin ilimin kalam. Su ne ake kira da malaman ilimin kalam, wanda asalin shi falsafan daga ilimin kalam ne aka samu, zance ne. To shine ke cewa wa idan stadalla, idan suka tashi buga misali, ya qulu qala al-akhtal, sai ya ce akhtar ya ce. Akhtar sunan wani mawaƙi da aka yi a jahiliya. Har yanzu akwai irin wa'annan mutanen, in ya tashi baka misali ba zai iya karanto ba aya ko hadisi, amma sai ya ce maka ai mawaƙi, ai wane ya ce, ai cikin waƙa Shata ya ce kaza, Ɗan Ƙwairo ya ce kaza, ko irin na zamanin nan sai ka ji mutum kawai ya ɗauko ya ce wani mawaƙi kaza ya ce, amma ba zai iya kawo maka aya ba ya ce Allah ya ce, abu kuma gashi a Ƙur'ani ba zai iya kawo shi ba. To shine ke cewa qubhan, tir liman nabadha alqur'ana. Kuma sai ya shahe ni, sai aka shahe hamza, sai ce qur'ana, tir da wanda yayi watsi da alqur'ani wara'ahu, a bayansa. Me ya watsi alqur'ani? Baya karatu da shi, balantana ya kafa hujja, bai san shi ba, balantana in ya tashi kawo dalili ya ce a cikin alqur'ani kaza. Sai ce wa idan stadalla, saboda tsabar jahilci da bai san alqur'ani ba. Su waye ake zance nan? Malaman filosofi da su yake, masu cewa babu Allah, wanda su kawai suka tashi karatun su ma gaba suka ce ai babu, ai gaba ɗaya ma babu Allah, shi kawai zancen Allah ma bai babu Allah a duniya, babu shi. Wasu da masu ɗan dama dama suka ce ai in mutum ya mutu shi kenan kawai ya mutu, kawai in ya mutu ya mutu, babu wani zancen a ce kiyama. Duka wannan abin nasu kawai suna aiki da tunani ne, tunani suke aiki da shi, ba haƙiƙanin shari'a ba. To ya ce su wa'annan mutane da suka tashi kawo dalili sai ce qala al-akhtal, al-akhtal ya ce, cikin shu'ara na jahilai irin su Imrul Qais, wani mawaƙi da aka yi, irin su Akara bin Shaddad da sauransu, duka mawaƙa ne da aka yi wanda sun yi fice a wajen rubuta waƙa, amma a addini ba su san komai ba. Har yanzu ma akwai irin wa'annan ko. Sai ya ce ni baiti na 10 ko: wal mu'minuna yarawna haqqan rabbahum, ay wal mu'minuna yarawna rabbahum haqqan. Tabbas masu imani za su ga ubangijinsu gobe alƙiyama. Wal mu'minuna yarawna haqqan rabbahum, tabbas masu imani yarawna rabbahum haqqan, sun ga ubangijinsu da gaske. Cikin aƙidu da aka samu daga cikin musulmin ba akwai da suka yi inkarin cewa ba a ganin Allah baki ɗaya. Wasu ka ce ba a ganin Allah na duniya. A gidan Ahlus sunna wal jama'a, a duniya ba a ganin Allah. Haka ne ko? Aqidar Ahlus sunna wal jama'a, a duniya duk matsayinka, duk karatunka, duk iliminka, ba za ka ga Allah ba. Da ana ganin Allah, da Annabi Musa ya ga Allah, dan shi da kansa ya ce, "Ya Allah, ina son in ganka." Allah ya ce, "Lan tarani, bai ba ka gani." Ya matsa, sai Musa ya matsa yana son ya ga Allah. Sai Allah ce, "Unzur ila al-jabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani." Allah ce, kalli wancan dutsen, idan ka iya tsaya kallon sa to za ka gani. To lokacin da hasken Ubangiji ya sauka akan dutse, ta alahu dakkan, sai dutse ya narke gaba ɗaya. Lokacin da hasken Ubangiji ya sauka saman dutsen, ja'alahu dakkan, sai dutse ya narke. Wa kharra Musa sa'iqa, sai Musa ya suma. Tsabar hasken idanunsa ba sa iya ganin ɗaukar ganin Allah, sai Annabi Musa ya suma. To sai aka samu saɓani wajen malaman hadisi guda biyu, da Aba Huraira da Aisha radiyallahu anha. Afwan, ko Abdullahi dan Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud, ba Aba Huraira ba ne. Aba suka Abdullahi dan Mas'ud yake cewa Annabi ya ga Allah. Aisha radiyallahu anha ta ce manzo Allah bai ga Allah ba. Mun san da manzo Allah ya yi Isra'i da Mi'raji, an yi Isra'i da shi da Mi'raji da shi ko?
An zo da shi Baitul Maqdis, ya taka ya je sama ya amso sallah. Lokacin da ya zo, ya zo inda duk duniya ba wani taɓa zuwa can. To ya ga Allah, manzala da ya zo ya ga Allah. Aisha ce manzo Allah bai ga Allah ba, haka manzo Allah ya gaya min, ta ce haka annabi ya gaya min, annabi bai ga Allah ba. Amma wasu aƙidu wanda ba sunna ba sai a ce maka manzon Allah ya ga Allah. Na taɓa ji da kunne na wani malami yana raddi nan garin yana cewa annabi ya ga Allah. Masu kawo hadisin cewa Aisha ta ce manzon Allah bai ga Allah ba, ya bai ga Allah ba, har suna cewa wai annabi ya ce ku riƙe rabin addini ku gun ƴar ƙaramar yarinyar nan. Kadibi Aisha radiyallahu anha ta wuce karama ko baban ta gunta ya haddace Alƙur'ani mai girma, da annabi ta ku riƙe rabin addini ku gun wannan jin yariyar Al-Humaira. Malama ce ya ce to kaga cikin rabin kidan rabi ne ya ce ku riƙa, to cikin rabin ba ta san Allah ya ga Allah ba ta san annabi ya ga Allah ba. Duka wannan su ake nan daga bayan tafiya ta tafiya sai a ce maka ai shehi wani ma ya ga Allah. To in kai yarda annabi bai ga Allah ba, to waye mutum a ce annabi bai ga Allah ba kuma kai ka ga Allah? Amma idan aka sa maka cewa kai yarda annabi ya ga Allah, to duk wanda aka baka girman sa aka ce maka mai girma ne, to shi ma zai iya ganin Allah ai ko? To a aqidar Ahlus sunna manzon Allah bai ga Allah ba, mun yi imani da manzon Allah bai ga Allah ba. Amma idan aka je kiyama, lilladina amanu alhusna wa ziyada. Dan Abbas ya ce az-ziyada huna ru'yatullahi jalla wa ganin Allah subhanahu wa ta'ala, ganin Allah shine ziyada. Kuma Allah ya ce wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nazira, wasu fuskoki za su kalla zuwa ga ubangijinsu. To Allah subhanahu wa ta'ala ya sharrafa mu da ganin sa gobe alkiyama. Hadisi ne sahihi inji annabi Muhammad ya ce Allah zai tambaye ɗan aljanna wai hal raditum, kun yarda? Mu ce me yasa ba za mu yarda mu shige aljanna? Allah ya dace da mu. Allah ka sa ma'aunin mu ya cika, ka tuba mana asiri, ai mana hisaban yasira, ka gashi kaza da kaza. Sai Allah ya ce wa mala'iku ku jaye hijabi da ke tsakanin da bayuna. Sai a jaye hijabi da ke tsakanin Allah da bayun Allah, sai bayun Allah su ga Allah iri da musu. To shine ma da ya ce wal mu'minuna yarawna haqqan rabbahum, tabbas masu imani sun ga ubangijinsu. Wa ila samai bi ghairi kayfi yanzil, kuma Allah yana saukowa zuwa ga wannan sama ta duniya ba tare da tambaya ba ta kaka. Ya Allah yake saukowa ba ta dame mu ba ta shahe ka ba ka yi bincike. Amma tun da annabi ya ce Allah na saukowa, to kawai ka yarda Allah na saukowa. Jama'a mun fahimta? Shi yasa duk mutum ba kai karatun aqida to abin da karanta aikin banza ne. Farkon abin da ya kamata a fara karatu a duniya aqida ce. Na cikin hikimar mu sanya wannan kafin mu shiga ta'alimi da zai dora mu hanyar karatu har ka san Allah sai ka fara duk wani karatu a rayuwa. Daga lokacin da mutum ya bar rabo da aqida, ka ka karanta hadisi, wajibi ne mu karanta hadisi, ka karanta fiqh, ka yi larabci, amma babu aqida in ka je gaban Allah ba zai fita ka ba. Amma idan ka san aqida duk wani abu na fila ce, shi shine farilla, shine gaba. Shine ke cewa wa ila sama'i, Allah kuma yana saukowa zuwa ga sama bi ghairi kaifi yanzilu, ba tare da kai tambaya ta yaya ya Allah yake saukowa ba mu sani ba. Amma Allah yana saukowa bai saukowa ko bai saukowa? Allah yana saukowa, amma ya yake saukowa ba wanda ya sani. Kuma mun yarda haka ko? Masha Allah. Sai malam ya ce uqiru bil mizan wal khawl alladhi, ina mai tabbatar da al mizan, mizani. Yace harshe na ya faɗa kuma zuciya na ya ga ce uqiru bi ma'ana a'taqid, ina mai tabbaci akwai al mizan, mizani da za a kawo. Wa in minkum illa wariduha kana ala rabbika hataman maqdiya. To wannan mizanin da za a kawo na auna ayyukan bayan Allah, wal wazn yawma idhil haqqu lirrahman, ko ma'aunin gaskiya a ranar janabin Allah subhanahu wataala. To ya ce ya kudurta a zuci kuma bakinsa ya faɗi kuma jikinsa gaba ɗaya ya sallama bai da shakka cewa tun da Allah ya ce akwai mizani za a auna aiki, za a auna kowanne ba sai an zo da aikin shi, immal hasanatu wa immal sayyi'at, za a zo da lada, za a zo da zunubi, kuma za a dora. Kuma Allah ya ce za mu auna shi bil qisti, da adalci, ba wanda Allah zai zalunta. Haka wal khawdi wal hawd alladhi arju bi anni minhu riyan anhalu, da kuma al hawd.
Idan aka zo sai aka zo mizani, aka yi akwai wanda zunubinsa da ladarsa za su zama to daidai egal, lada da zunubi su zama to daidai. Aga bai kamata a kai shi wata ba direct, kuma bai kamata a kai shi aljanna direct ba. Ina za a kai shi? Sai a kai shi wato tozar la'araf. Shi ala cewa alal a'rafi rijalun. To wannan wurin alkhawd, akwai wanda ake sha. To shine ke cewa wal khawd alladhi, da kuma kutse da ruwan da suke wannan wurin, arju bi anni min huriyan anhalu, ina mai ƙaunar na kudda kishirwa ta da wannan abun. Ina fata na kasance cikin waɗanda za su shiga aljanna, wanda Allah zai sa su dace da shiga aljanna. Wa aqirru bil mizani, ina mai tabbatar da mizani, abun aunin ayyuka ko da za a auna lada da kuma zunubi. Sannan wal haud alladhi bi anni min huriyan anhalu, da kuma ɓangaren ruwan da zan shayar in kore kishirwa ta samu shiga da aljanna. Sai ce waƙa siratu yumaddu fawqa jahannam, haka ma sirati, haka kama shi ma sirati yumaddu, za a miƙar da shi fawqa jahannama, saman jahannama. Shi tsabar rikicin sirati, shi saman jahannama yake. Kowa ya biya, da musulmi da kahiri da kowa ya biya, har annabawan Allah sai sun taka ta kan sirati. Sai dai takawar ta sha babban, iya kuɗinka, iya shagalinka, barikinka, aljihunka, iya ibadarka da Allah a duniya da jin tsoron Allahnka a duniya, iya gwargwaron yadda Allah zai taimaka maka wace sirati. Idan imaninka ya cika, cikakken imani, kamar walƙiya, kamar an yi walƙiya walak, mutum ya shige. Akwai wanda ba sai sun zo aljanna, an zauna ana fira, sai su ce wa ƴan uwansu cikin aljanna, wai an ce akwai sirati a duniya muna karantawa, wa in minkum illa wariduha, sai mun taka ta sirati, wani mu sirati gaba ta ce kai ba sirati ba, ba ga shi ba. To kaga falala ce, wani kuma zai zo kamar doki ya wuce, wani annabi ce zai je yana takama, yana elegan saman sirati, wani kuma zai je da shayin ciki. Allah ya kare mu. Idan mutum ya kuskure ya fada ƙasar ce jahannama ce. Shi ce waƙa siratu, haka na yarda akwai sirati yumaddu fawqa jahannam, da za a shimfiɗa sa saman jahannama. Wa muwahhidun najin wa akhar muhmal. Yace fa muwahhid, duk wanda ya mutu da tauhidi, ya kaɗai ta Allah shi shi kadai, bai hada Allah da wani ba, ya riƙe Allah shi shi kadai, ya yi musulunci da gaske, babu cuɗanya shi da zalunci, bai kafirci ba, bai mutu yana shirka ba, to na jin shi ya tsira. Duk wanda ya zo gaban Allah da tauhidi da imani, ba da ce najin ya tsira. Allahumma ja'alna minhum, Allah ka sanya mu ciki. Sai ce wa akharu muhmalu, sai ce kuma tsayan waye kenan? Kishiyar mimi mai imani shine akharu, wanda bai zo da imani ba. Ma da ya ce muhmalu, kai ma ka tambaye zancensa, shi cike zai wada. Allah ya kare mu. Mai imani zai ƙetare siratin ya wuce, shi kuma wa akhar, wanda bai da imani, wanda ke na gairu muwahhid, wanda bai da tauhidi, muhmal, shi zai tumbula, za a juye shi a cikin wannan wutar. Sai ce wannan yaslaha shaqiyyu bi hikmatin ko wannan ita kuma wutar jahannama kenan yana imani da akwai wuta. Nan dukkanin ba wanda ya taba ganin wutar, amma tun yarda akwai ta. Duk wanda ke da imani ya yarda akwai wuta, amma bai taba ganin ta ba. To kaga malam ya tabbatar mana aqidar Ahlus sunna wal jamaa. Yace wannan yaslaha shaqiyyu bi hikmatin, ita huta ash-shaqiyyu, marashin arzikin lahira, yaslaha, zai shige ta bi hikmatin, da wata hikima ta Ubangiji subhanahu wataala. Hikimar Allah ce ta duk wanda bai bi Allah ba, ya more duniyar nan, ya yi kafirci, ya ne sai Allah ya kula da shi, sai Allah ya salaha, ya sanya sa. Ya ga ce ya salaha, ana ne tsoma abu, yadda ka san kana tsoma liftar, idan ka sa wa cikin ruwan zai cikin abu, ka sa liftar, shine ka tsoma abu ko? To haka za a yi wa ɗan huta, tsoma shi za a yi, ba shiga ba da za shi. Ina fata mun fahimta. Wannan yaslaha shaqiyyu bi hikmatin, ma ya ce hutar jahannama, duk kafiri, duk shaƙi wanda yake talakan lahira, to zai shige ta cikin Da hikimar Allah subhanahu wa ta'ala ta Allah bai zalunta, Allah ba zai zalunci ba. Wa kadha taqiyyu ila aljinani sayadkhul, haka mai jin tsoron Allah, mai yin abin da Allah yake so, wanda yake barin abin da Allah baya so, to ilal jinani, zuwa ga aljanna, sayadkhul, zai shiga. Duk mai jin tsoron Allah shi kuma zai shiga aljanna. Wanda kuma ya zamanto shaƙi, wanda bai bi Allah ba, ya shirka, ya ta'addanci a duniya, in ya zo ya mutu, ko da zai shiga. Allah ya kare mu. Wadihun wa mafhum, mun gane. Sai ma da ce wali kulli hayyin aqilin fi qabrihi, wali kulli hayyin aqilin fi qabrihi amalun yuqarinuhu hunaka wa yus'alu. Wali kulli hayyin, dukkanin wanda ya rayu a wannan duniya, dukkanin wanda ya rayu a wannan duniya kuma aqilin, mai hankali, ya mutu yana da hankali. To kaga ashe akwai wanda baya ma tambaya cikin kabari. Anan za mu fahimci akwai wanda baya ma tambaya cikin kabari. Yanzu jariri wanda aka aiko shi da aiko sai ya mutu, me za ta tambaye shi? Mahaukaci ne ya shigo duniya, shi bai san gabas da yamma ba, ya mutu, me za a tambaye sa? Bai da hankali da za a yi mai shari'a ko? To shi ne ma da cewa wani kulle hayyin, dukkanin wanda ya rayu a duniya kuma aqilin, mai hankali, fi kabrihi yus'al, a kabarinsa za a tambaye shi. Ni za a tambaye shi? Amalin yuqarinuhu hunaka, aikinsa kuma zai haɗu da shi a can. Magana guda biyu ce. Dukkanin mutum mai hankali wanda ya rayu a duniya, to za a yi mai tambaya, to kuma bayan tambayar da za a yi masa, amaluhu yuqarinuhu hunaka, aikinsa zai haɗu da shi a can. Bayan an yi mai tambaya, man rabbuka, ma dinuka, ma za ta qulu fi rajul ladhi bu'itha fikum, to bayan wannan mi zai biyo baya? Yuqarinuhu bi amali, sai a haɗa shi da aikin shi. Shi yasa manzo Allah yake cewa idan mutum ya zama to yana tsaye da sallah, duk lokacin sallah ya kana sallah, to idan cikin an tuna kabari, to mutum zai sallah za ta dinga kawo ziyara, sallah za ta dinga kawo mutum ziyara. A zahar ta zo ta fidda maka kewa, ku zo ku tafi kuna labari, sai da asar ta zo ta tafiyar ta lasa ta zo, ku ci gaba. Haka mutum zai dinga yi. Sannan kuma zai tarar da wani abu mai kyau, wani namiji da zai tambaye shi hira, sai ya tambaye shi, man anta, kai waye? Sai ce ana amaluka salih, ni ne aikin ka na ƙwarai. To da haka duk mutum zai haɗu da aikin shi wato a cikin kabari. Tun cikin kabari mutum yana gane gidansu ko? Tun cikin kabari mutum yana gane inda za shi. Allah ya dace da mu. Mun fahimci wannan baitin? Mu ƙara gaba. Wani kulli hayyin aqilin fi qabrihi amalun yuqarinuhu hunaka, a can cikin kabarin ma zai haɗu da aikin shi. Sannan wa yus'al, kuma za a tambaye shi abin da yayi a nan duniya. Allah ya dace da mu, Allah ya dace da mu. Sai ma da ya ce hada i'tiqadu Shafi'i wa Maliki wa Abi Hanifa thumma Ahmad yunqal. Wannan shine aqidar da Imam Malik da Imam Shafi'i da Imam Abu Hanifa da Ahmad bin Hanbali, abin da su aka hakaito, aka ɗauko karatu daga wajensu, su ma sun kudurta a zuci su wannan. Ya ce ba ni ba ne farko kuna takama da Malikiya da Shafi'iyya da Hanabila da Hanbaliya, ya ce su ma haka suka faɗa a rayuwa. Jama'a mun fahimta? Kiran ba shi kaɗai ba ne. Ya ce hada i'tiqadu, wannan shine tabbacin abin da shi Imamu Malik da Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad bin Hanbali dukkanin su, wanda farko wanda ya fara zama cikin su Imamu Abu Hanifa, amma sai Malik ya kawo Shafi'i. Me yasa? Saboda baitin tsarin waƙe da tafi daidai, saboda tsarin waƙe da tafi daidai. Wanda ya fara zama Abu Hanifa da Nu'man shi ne farko, wanda ai shi Abu Hanifa malamin Imamu Malik ne, ya karanta da Imamu Malik. Abu Hanifa an aye shi shekara 80 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da shekara 70 da rasuwar Annabi aka aihe shi. Ya mutu shekara 150. A wannan shekarar ce kuma aka aihe Imamu Shafi'i. A wannan shekara aka aihe Imamu Shafi'i, amma Imamu Malik ya yi karatu wajensa, wanda shi an aihe shi shekara ta 80 da 13, Imamu Malik, wanda shi akwai tarihi mai ɗimbin gaske a kansa. Wani abin al'ajabi tare Imamu Malik, malama, Imam Malik sai shekara 2 cikin cikin mahaifiyarsa ba a yi shi ba. Shekara sai 2 cikin cikin mahaifiyarsa ba a yi shi ba. Shi sa gun Imamu Malik a mazhabarsa jin jariri yana iya kwanta wata shekara 2 cikin cikin mace, saboda shi abin ya faru da mahaifiyarsa shekara 2.
Kuma wallahi abun mamaki ga Imamu Malik yana ƙarami ya haddace Alƙur'ani. Imamu Shafi'i shekarar shi 7 ya haddace Ƙur'ani da girma. Da Imamu Malik da Imamu Shafi'i dukkanin suna shekara 7 bakwai suka haddace Alƙur'ani. Kuma dukkanin su uwaye su mata suka tsayu akan su zama wani abu a rayuwa. Shi Imamu Malik mamarsa ta sanya masa, ta yi masa wanka, ta yi masa rawani, ta sa masa babbar riga, ta ce je wajen wane, in ka je ka ɗauki ɗabi'unsa, shi da ɗabi'u masu kyau, ka fara koya kafin ka ɗauki karatunsa. Sai idan yana kallon ɗabi'unsa yana kaza, sai ya ɗauko kafin a fara karatu. Sai da zanto duk malamin duk duniya baki ɗaya. Ya mutu amma da shekara ta 179, hijirar Annabi 179 ya rasu. Yau muna hijira shekara 1440 kuma ana karanta sunan shi. Ka san su yi wa Allah aiki ko itiqadin gaskiya. To haka Imamu Shafi'i, Imamu Shafi'i shi ma lokacin da zai je karatu garin Madina wajen Imamu Malik, shi da shekara 17 a Makka aka ce duk mai tambaya zo wajen shi tambaye shi. Shekara 17 duk mai tambaya an ba shi lasisin ya zo ya tambaye shi, ya kai malami. Da zai je karatu, mamarsa ta kira sa ta ce, "Wani zo." Ya ce, "Mama, yi min wasiya." In min wasiya, ta ce, "Abu guda zan maka wasiya a kansa. Kada ka kuskura kai ƙarya a rayuwarka." Ya ce, "In Allah da ba zan yi ba." Ta ba shi kuɗi sun fi jika 500, ya sa a cikin kwagiri ake cewa ko? Ya ɗaure a kwagiri ya kama hanya, shekara 20 ya kama hanya ya tafi. Zai je Madina karatu wajen Imam Malik. Yana sama hanya sai aka tare su, ɗan fashi da makami suka tare. Aka caji kowa, sai aka zo kansa. Aka ce, "Ya gulam, hal ma'aka nuqud, akwai kuɗi tare da kai?" Sai ya ce, "Ƙwarai." Aka lalabe shi ba ga kuɗi ba. Suka ce, "Wanda yana shi kurciya ke ci ne." Suka ƙara dawowa, ya ce musu akwai kuɗi, har suka yi so uku. Ba su ga kuɗin ba, sai suka zo wajen babban gaba ɗaya, shugaban 'yan fashi, sai ya ce aka aza masa duk abin da aka tattaro. Sai ce, "Kun kawo komi?" Suka ce, "Komi da komi an kawo. Mun amshi kuɗin kowa banda yaro guda." Wannan yaron ya ce wai akwai kuɗi tare da shi. Sai ta aje a kawo shi. Aka zo da Imamu Shafi'i. Ya ce, "Yaro, akwai kuɗi tare da kai?" Ya ce, "Ƙwarai." Ya ce, "Nawa?" Ya ce, "Dinari kaza." Ya ce, "Ka san musu waye?" Ya ce, "Eh." Sai ce, "Duk kuɗin magani." Sai ya fidda tufafi, sai fiddo kuɗi. Aka ga kuma tab ga su kuɗin kaza. Sai baban ya ce masa, "Kai baka san mu suwaye ba?" Ya ce, "Na sani." Ya ce, "Mu suwaye?" Ya ce, "Ya fashi da makami, kuna ƙwace dukiyar mutane ne. To kuma wani wawanci ya sa ka fito kuɗin ka miƙa mana?" Ya ce, "Kafin na fito gida, mamata ta min wasiya cewa duk halin da shiga kada in kuskure ƙarya a rayuwa, ni kuma na mata alƙawari wallahi ba zan yi ƙarya ba." Ya ce, "Mamanka?" Ya ce, "Ƙwarai." Sai ya ce mai fashi ya kalle su, ya ce, "Yaron nan masa bai ma alƙawari, mu kuma muka zo duniya mu Allah alƙawari za mu bauta masa, mu kuma muna fashi da makami." Ya ce, "Daga yanzu shi ne kam ya tuma kowa a gida mai kuɗi ne. To shi ne Imamu Malik, Imamu Ibn Qayyim ke cewa hada i'tiqadu Shafi'i wa Malik. Shi ne abin da Imamu Malik ya kudurta a zuci, kuma shi ne abin da Imamu Malik Shafi'i ya kudurta, wa Abi Hanifata, Abu Hanifa ɗalibin Imamu Shafi'i, shi Abu Hanifa. Abu Hanifa ɗalibin Imamu Shafi'i ne. Thumma Ahmad, haka shi ma Imamu Ahmad bin Hanbali, wanda shi ne wanda zo ƙarshe, ya da shekara ta ɗari, ya mutu shekara ta 241. Allah subhanahu wa ta'ala ya cika su baki ɗaya. Ya ce yunqal, haka aka cirato, aka ɗauko abun daga wajensu. Sai ce fa in ittaba'ta sabilahum, idan ka bi hanyar su, ba hanya ta ba, hanyar su wa'annan al'a'immal arba'a, su ake kira al'a'immatu al'arba'a, jagororin duniya guda huɗu. Ya ce in ittaba'ta sabilahum, idan ka bi hanyar su fa, fa muwaffaqun, wallahi ka dace. Duk wanda zai bi hanyar Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbali da kuma Imamu Abu Hanifa, Malik ce to fa muwaffaqun, ya dace. Wa in ibtada'ata, idan kuma ka kirkiro wani abu wanda sabanin nasu, fa ma alayka mu'awwalu. Yace to ba mu san abin da za a yi maka face sai da a kore ka kuma a tsine maka da haddi a rayuwa. Wa in ibtada'ata fa ma alayka mu'awwalu. Yace idan ka kuskura ka kirkiro wani abu wanda ba shi suke a kansa ba, to abun da yake wajibi shine kawai ka zan ɗan bid'a, ba mu da wani dalili, sai dai mu kare ka mu sanya maka idanu maka haddi. Allah subhanahu wataala Ya sanya albarka cikin wannan lamiya, ya kuma ba mu fahimta da kuma watan ƙoƙari a cikin gane fahimta a aqida ta Ahlus sunna wal jama'a. Ban san ko akwai tambaya ba. Idan akwai mai tambaya kafin mu shiga mu zarce ta'alimi, sai mutum ya tambayarsa. Baiti na huɗu: wali kullihim qadarun ala wa fada'ilu, lakinna as-siddiq minhu afdalu. Wali shine wali kullin qadarun ala, kowanne daga cikin su sahabbai, qadarun ala, shi da wani matsayi maɗaukaki, wa fada'il, kuma tare da falaloli, darajoji, lakinna as-siddiq minhu afdalu, sai dai Abubakar Siddiq ya fi su falala a rayuwa. Baiti na 16 na ƙarshe, malati fa in ittaba'ta sabilahum fa muwaffaqun. Idan ka bi hanyar su, hanyar suwa? Imam Shafi'i, Malik, Ahmad bin Hanbal da Abu Hanifa, ya ce fa muwaffaqun, ka dace da tafarkin magabata, tafarkin da Annabi ya rayu da shi. Sai ce wa in ibtada'ata, idan kuma ka kuskura ka kirkiro wani abu wanda ba shi suke akai ba, to fa ma alayka mu'awwalu, babu komi a kanka, babu wani dalili a kanka, sai dai a kore ka, tsira maka hajji. Baiti na takwas, malati wa aruddu uddatuha ila nuqaliha, ina maida asalin ma'anar zuwa ga waɗanda suka cirato ta, ina mayar da asalin zancen zuwa ga waɗanda suka ɗauko shi. Wa asunuha an kulli ma yutakhawwal, kuma ina mai ƙoƙarin ba da kariya ga dukkanin wanda yake cikin rudani game da al'amari. Na'am. Baiti na biyu ya ce isma' kalama muhaqqiqin fi qawlihi, ka saurari zancen wanda yake tabbatarwa a cikin zancensa, ka saurari zancen wanda yake tabbatarwa. Wannan baitin na biyu yana alaka da baiti na farko. Shi ne ce isma' kalamu muhaqqiqin fi qawlihi, ka saurari zancen wanda yake tabbatar suwa a cikin zancensa. La yathani anhu wa la yatabaddalu, ba zai mayar da shi ba, ba zai bar shi ba, sannan kuma ba zai canza shi ba. Na'am. Na 12: wakadha as-siratu yumaddu fawqa jahannama ko jahannami. Hakan ma na yarda, na kudurta a zuci cewa sira'i a gobe alkiyama yumaddu fawqa jahannama, za a shimfiɗa shi saman jahannama. Fa muslimun najin ko fa muslimun najin, musulmi zai tsira. A wata rawa fa muwahhidun najin, wanda na karanto can. Fa muslimun najin, musulmi zai tsira. Wa akharu muhmalu, shi kuma kafiri zai waton za a tsumbula sa a ciki, zai fada a ciki. Ina fatan mun fahimce shi. Daga ba za ku yi kwantar ne ji bature ya kuka ji aƙidar lafiya ce Ibn Taymiyya. Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu.